Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Wasa-wasa Ruman bata farka ba sai da ta kwashe kwana 5 sannan ta farka a hankali tana buɗe idanunta. Lumshe idanuna ne domin sun min nauyi. A hankali abubuwan da suka faru har sumana da kuma mafarkin da na yi suka dawo min kaina daki-daki. Sake jin ƙarar halittar nan ne, ban san lokacin da na fasa ihu ba. Ina jijjiga baki ɗaya abin da na firgita tare da razana sai fusga nake yi. Ganin haka mama ta ce musu a dawo da ita gida sai mu ɗaura na gida mu gani, tunda an bincika babu komai a tare da ita. I mama, ni ma na fi ganin dacewar mu koma gida domin ciwon ba na asibiti ba ne, in ji Shamsuddin. Haka suka nemi sallama kuwa sai gashi sun bani. Dr. Hamza ne ya kalle su sannan ya ce musu da za ku nemi Dr. Hayat, insha Allahu da za a dace da matsalar ta nan. Mun gode sosai, insha Allahu za mu neme shi. Haka suka maida ni gida inda aka shiga haɗawa da addu'a da roƙon Allah. Aka kuma gaya wa Inna halin da nake ciki domin da Abba ya ji labarin abin da ya faru cewa ya babu ruwan shi, da ya san haka ne babu abin da zai kawo shi tunda ita ta tura ni. Ai kuwa da ta zo ta tausaya min, musamman ganin yadda na koma. Haka ta zauna a jikina suka shiga addu'o'i babu kama hannun yaro. Sai da na kwashe sati 2 mai kyau kafin na ji sauƙi. Sosai har Inna ta koma. A sati na 3 na koma bakin aikina Gombe. Kusan sati 3 da barinta. Ta zama wata irin masifaffiya mara daɗin mu'amala. A cikin asibitin ba haƙuri ake da ita. Domin tun da ta dawo bakin aikinta ta kore ma'aikata sun fi 5. Ga masifa da faɗa kuma babu wacce ta isa magana da Dr. Hayat. Dan gani take tun da abin ya faru da ita, Dr. Hayat zai iya juya mata baya ya fara neman aure. Sabida ita ya sa bai cika yarda da kula mata haka ba. Yau ma tun a gida yake rarrashin ta, "Please Darra, ki daina abin da kike yi, please." Kamar mahaukaciya ta yo kanshi tare da kai hannunta ƙirjin shi. Ta fara ɓalle mishi rigar shi tunda ta yi tsarki kamar ana neman cikin ne dole haka take mishi ba tare da damuwa ba. Ta fara wasa da ƙirjin shi. Wannan abin ya yi matuƙar tasiri a zaman aurensu na yanzu. Haka ya bar ta a ɗakinta ya tafi aikin shi. Ta gama shirmenta ta bar ɗakin ta nufi. Ba ta yi wanka, ta yi wanka sannan ta nufi hanyar asibiti. Lokacin da ta iso, Dr. Hayat ya yi baƙuwa, wata 'yar ƙasar Habasha da suka yi karatu da ita a Seoul na ƙasar Koriya. Nan kuwa suka shiga ofis ɗin shi, sun jima a ciki suna tattaunawa kafin suka fito. Daidai za ta shiga motarta, ita kuma Darra ta shigo asibitin. Ta hango shi yana dariya da matar kamar za ta yi hauka. Haka ya tsaya sai da suka fita sannan ya maida hankalin shi kan motar Darra. Da ta shigo kenan bata fita ba. Isa wurinta ya yi nufin, ai kuwa jahilar nan ta yi kanshi da mota za ta take shi. Allah ya tsare, ya tsallake rijiya da baya. A haukace ta fito tana faɗin, "Da ka tsaya ka gani, wato idan bana nan cin amana ta kake, wallahi sai na kashe duk wacce ta raɓe ka." Baki ɗaya ta haukace, bai kula ta ba. Ya shiga cikin asibitin, haka ya biyo shi, haka ta biyo shi tana rashin mutunci da rashin hankali. Bai biye mata ba har sai da suka shiga ofis ɗin shi. Ya haɗa ta da bango, shiru ta yi. "Ba tsoron ki nake ji ba, mara kunya. Har kina gaya min za ki kashe wacce ta raɓe ni? To ki ji da kyau. Tun kafin a maƙala min ke, dattijo ya bani damar kawo wacce ta min. Idan kika yi wasa sai na baki mamaki. Wawiya ballagaza kawai. Kuma kula 'yan mata yanzun na fara." Ta buɗe ƙofar ofis, ya buɗe ƙofar ofis ɗin ya tura ta waje tare da rufe ƙofar. Ihu take tana dukan ofis ɗin. Abin sai ya zame mata kamar ta yi hauka. Haka kowa ya ta wucewa yana kallon ta. Kallon ta Dr. Nu'aim ya tare da ɓata rai ya ce mata, "Ba ni hanya." Matsa mishi ta ya buga tare da kiran Dr. Hayat da ya kifa kanshi, abin duniya ya dame shi. So yake ya bar Gombe. "Maccido, buɗe min ƙofar." Ya faɗa tare da ɗaga murya, da ƙyar Dr. Hayat ya buɗe mishi. Ai kuwa suka shiga tare. "Sai ka gaya min wace ce ita." Kallon Dr. Nu'aim ya yi sannan ya kalle ta. "Ki fita ko na miki shegen duka." Domin ta fara ƙure haƙurin shi. "Ba zan fita ba sai ka gaya min wace ce ita. Wallahi ba zan fita ba." Cikin fushi ya zaga zai fitar da ita, Dr. Nu'aim ya riƙe shi yana cewa, "Kula ta za ka yi sai ka ce ba namiji ba, ka yi haƙuri."
Lamiɗo, sake ni na karya yarinyar nan, kuma ki ajiye aure. Kuma ki ajiye aure sai na yi shi. Ihu take tana hauka tare da faɗar wasu abubuwan da ba su dace ba. Dole ya tattara duk wani abin shi ya fita. Aikin da bai yi ba kenan. Yana isa gida ya shiga ya haɗa kayan shi ya bar garin ma baki ɗaya. Ko Adam bai gaya wa ba. Bai san yadda aka yi ba sai da ya kusan shiga Yola sannan ya fahimci zuciyar shi ce ta kawo shi Yola. Yana isa ya sauka a masauki tare da hutawa, ya yi odar abinci. Sai da ya ci ya ƙoshi ya nemi umminsu ya gaida ita sannan suka taɓa hira kaɗan, sannan ya kashe wayar. Bayan sun gama ya kira mahaifinshi shi ma suka yi hira sosai. A nan yake gaya mishi halin da yake ciki da iyalan shi. Shawara ya bashi ba komai yake sakawa take haka ba, sai rasa bebinta da ta yi. Don haka ya mata uzuri kuma ya ji daɗin abin da mahaifinshi ya gaya mishi. Haka suka yi sallama ya miƙe tare da gabatar da sallar isha'i da nafilar da ya saba. Washegari Ruman, tun daga lokacin da na farka bayan ciwon da na yi na fara wani irin ciwo. Haka kawai zan farka na ga an haske min gashin ƙeyata. Ko kuma na farka in ga an yaƙushe ni. Hakan ba ƙaramin tsoro ya fara bani ba. Sai na dage da addu'a yanzu da sauƙi. Sai babban matsalar shine feeling. Wallahi haka kawai zan ji ni wani iri. Har na ta amfani da kaina nake samun nutsuwa. Ina cikin masifa, don haka yau da wuri na fita. Bayan na shiga wurin aikinmu. Na yi bayanin zan ga likita, suka min fatan sauƙi. Da ƙyar nake takawa ina lumshe idanuna saboda yadda nake jin ciwon kowane saƙon ƙaruwa yake min. Sai cizon lips ɗina nake, kuma hakan ya faru ne ta sanadiyyar wanka da na je yi. Kamar na yi hauka na isa inda ake siyar da card na siya na yi komi. Sannan na zauna a can gefe inda babu cunkoson jama'a. Sai ka lura za ka fahimci ina wurin. Har zuwa lokacin da aka nuna mana inda za mu je ganin likita. Ina zuwa wurin na koma can baya saboda yadda abin yake mintsinata. Kifa kai ne hawaye yana zubar min kamar na cusa hannuna cikin jikina yadda nake ji kamar kaina zai zube. Yadda nake cikin ruɗewa ya sa har likitan ya zo ya shige ban sani ba. Har ya wuce sai gashi ya dawo. Daidai lokacin da na ɗago kaina sakamakon jin wasu ‘yan mata suna maganar shi ƙasa-ƙasa. Ai kuwa ina ɗago kaina muna haɗa ido da shi, da sauri na sunkuyar da kaina. Ina jin wani irin abu a raina kamar na tashi na gudu domin haka kawai nake jin shakkar shi da tsoron shi. Tsayawa ya a wurin nurses ɗin da suke wurin ya yi musu magana sannan ya wuce. Bai kuma bi ta kan kowa ba, haka ya shiga ganin mutane duk da yana ofis ɗin shi ne, amma na ƙagu ya duba ni na bar wurin. Ummi Ruman Yakub. Miƙewa ne a hankali tare da amsawa, "Na'am," na faɗa ina taune lips ɗina. Miƙa min fayil ɗin suka yi sannan suka nuna min ofis ɗin shi. "Na gode," na furta a hankali sannan na wuce ɗakin. Sallama ne da siririyar murya. Hankalin shi yana kan wayar da yake tunda na shiga muka haɗa ido biyu. Ban kuma marmarin ƙara kallon shi ba. Waya yake baki ɗaya ya manta da ni, ƙagara ne na jingina da ƙofar kamar zan fashe da kuka. Kafin ya ajiye wayar yana kallon fuskata. The file. Shiru ne domin ban zata ya gama wayar ba. Miƙewa ya tare da nufar ƙofa, ɗago kai ne domin na duba dan na ji motsin shi, sai ganin shi nan ya nufo ni. Tare da kai hannun shi zai buɗe ƙofar, duk tunanina zai taɓa ni ne kawai na kifa mishi mari. Cak ya ƙura min ido. Hannun shi bai kai handle ƙofar ba, ni kuma nawa ya kai fuskar shi domin a tunanina zai janyo ni jikin shi ne. Kallon juna muka yi daga ni har shi. Babu wanda bai tsorata ba. Buga ƙofar ɗakin aka yi ana tambayar shi da cewa, "Dr. Hayat, lafiya?" "It's okay, patient ɗin ce za ta min shirme na mare ta, but babu komai." Ya faɗa bayan ya juya tare da komawa mazaunin shi. Wani azababben kunya ce ta kama ni. "Ba ni fayil ɗin," ya kuma tambaya ta. Da sauri na ajiye mishi tare da komawa gefe, jikina yana rawa. Ga ciwon da yake addaba ta. "Me yasa baki masa bayani ba domin ba a rubuta komai ba?" Buɗe baki ne zan mishi magana, ban san lokacin da na fashe da kuka ba. Ƙura min ido yayi. Ita da mari na, ita da kuka. Taɓe baki ya sannan ya miƙe tare da nufar ƙofar. Ransa a matuƙar sanyaye domin da mugun kunya a ce ita ta mare shi bayan kuma babu wani abin da ya mata. Haka na zauna na sha kuka har ya dawo da ruwan faro. Yana shigowa ya zauna tare da kallo na. Miƙa min ruwan ya tare da cewa, "Ki bismillah." Ɗauka ne tare da buɗewa na sha sannan na ajiye mishi. Ya ci gaba da abin da yake yi. "Me ke damun ki?" Kasa magana ne, ina jin wani irin kuka yana zuwar min. "Ban sani ba." "Baki sani ba kika zo asibitin?" Gyaɗa mishi kai ne sannan ya ci gaba da abin da yake. "Da kika mare ni, me ya zo ranki?"
Da mugun sauri na kalle shi, kanshi a sunkuye ya ce, tambayar ki ne, ba kallo na na ce ki ba. Da sauri na sunkuyar da kaina. Ummi, ina jin ki. Babu komi, na faɗa tare da sunkuyar da kaina ƙasa. Okay, ina jin ki. Akwai mutanen da suke jira na a waje. Ta faɗa min. Babu komi. Babu komi fa, da me zan taimaka miki? Miƙewa ne tare da ƙoƙarin fita ya ce min, koma ki zauna. Zama ne sannan ya ci gaba da rubuce-rubucen shi. Kina fama da feelings har ya kai yana neman bayyana ki a cikin jama'a, shi yasa ba kya son shiga mutane. Jikina na rawa na zabura zan miƙe, ya ce min, koma ki zauna. Zama ne tare da kifa kaina a kujerar. Kin mare ni ne kawai ba tare da na miki komi ba. Tashi ki haura gadon can na miki scanning. Babu musu na miƙe tare da nufar gadon, ina mamakin yadda aka yi ya san halin da nake ciki. Kallon kaina ne domin doguwar riga ce a jikina, shi ma zuba min ido yayi. Yana kallon yadda nake tunani. Ko za a bari gobe ne? Na faɗa kaina a sunkuye. Duk yadda kika ce. Ya faɗa min tare da komawa zanin shi. A hankali na ɗaga rigar sannan na zauna a saman gadon da ke akwai tirikwata a jikina. A hankali na kwanta sai da ya gama abin da zai yi ya taso min. A hankali yake kallo na tun daga ƙafata har zuwa cikina, ɗauke kanshi yana kiran sunan Allah. Ɗauko gel ɗin ya yi sannan ya zuba min a kan cikina zuwa marata. Bai saka hannun shi ya taɓa ni ba sai da ya gama min scanning ɗin sannan ya miƙa min tissue na goge cikina. Zan sauka ya miƙa min hannun shi bayan ya cire safar hannun shi. Kallon tsoro na mishi, ba ni. Ya faɗa tare da lumshe idanun shi. Miƙa mishi hannu nai ya riƙe a cikin nashi sannan ya ƙunshe idanun shi sosai. Ya kai minti 5 kafin ya buɗe yana mai gyaɗa min kai. Zama ya sannan ya ce min, za ki iya. Amma ga wannan, ki nemi maganin a Islamic Center kuma kar ki raba kanki da yawan lalle. Ya miƙa min tare da takardun magani. Har zan fita ya min, amma ba ki da lafiya, ki gaya wa iyayenki su nema miki magani. To na gode. Na faɗa bayan na bar ofis ɗin. Dama jiran nurses ɗin suke su ga meye yake damuna, sai gashi na fito fuskata jajir. Haka ina jin su suna gulmar mu. Wasu matan ba ciwo ya kawo su ba, karuwanci suke zuwa yi da likitoci. Yanzu wannan me ta rasa? A banza ya mare ta. Eh, sai ki ga mace har mace amma babu kamun kai. Ban ce uffam ba har na bar wurin na nufi ofis ɗinmu. Ko da na gama aiki da zan koma gida na sayi maganin asibitin, ban bi ta kan takardar da ya bani na musulunci ba, kawai abin da na ji raina na buƙata na yi. Tunda na fara sha na ji sauƙin shi sosai. Gombe. Cikin masifar ɓacin rai Kadi ya kalle ta tana kuka kamar yarinya ƙarama. Sannan ya ce mata, kukan rashin kunya ko me? Ai ya yi min daidai da ya bar miki garin, ki ci uwar da za ki ci. Ina dalili kin saka shi a gaba da baƙin kishi da hauka? A to gaya mata dai, domin ta fahimci cewa ba ita ɗaya za ta zauna da Maccido ba, akwai wasu matan. Ina dalili za ki saka min jika a gaba da fitina? Shi ya zubda miki cikinki? Garin rashin hankali irin naki za ki ɗaura mishi laifi, in ji Nene. A madadin su goyi bayanta sai gashi ƙiri-ƙiri suka ƙi goyon bayanta, kuma suka nuna mata babu ruwansu. Aure kuma kowa ya samu mace za su ba shi ita. Wannan abin ya ɗaga mata hankali, don haka ta bar gidan tare da kifa kanta a jikin motarta tana kuka. Ummin shi ta kira tana gaya mata komi. Haƙuri da rarrashin da ta yi sannan ta mata alƙawarin za ta mishi faɗa. Ta ji daɗi, ko babu komi ta sami inda za ta yi ta kai kokenta. Cikin shashshekar kuka ta ce mata, ummanmu, kin ji wai aure za su saka shi yayi ko? Tausayi ta ba su. Ko tausayi na ba sa yi bayan na rasa bebi na? Ƙyale su, babu auren da za su saka shi. Domin ina sane da komai, ba zan bar shi miki kishiya da wuri haka ba. Sai kin cika mishi gida da yara kyawawa irin ki. Na gode sosai ummanmu. Ta faɗa cikin sanyin murya tare da jin wani farin ciki yana tsarga mata. Haka ta yi ta godiya tare da jin lallai ta samu mafaka. Sannan suka yi sallama. Da haka hankalinta ya yi mugun kwanciya. Mubi. Tun ranar Alhamis aka uzura min lallai na je Mubi ana nema na, amma ban samu damar zuwa ba sai ranar Asabar da safe na nufi gidan. Cikin farin ciki da kewar 'yan gidanmu, tun da na shiga cikin gidan kaina yake ta sarawa, haka na riƙe goshina. Adda Ruman, in ji Falisat. Na'am Maman Zainab, kin zo lafiya? Alhamdulillah. Da fatan na same ku lafiya. Lafiya lau. Shiga ɗakin innarmu ne na same ta tana faman addu'o'i. Zama ne a kusa da ita domin na fahimci sallah ta yi. Ni kuma ina off. Zama ne na jira ta ta idar sannan ta sakar min murmushi. Kin sha hanya? I wallahi. Na faɗa ina kallon wani haɗaɗɗiyar kular abincin da aka jera a kan tire. Inna, abinci na ne na musamman? A'a, na Malam Hayat ne.
Yana nan ya fita da Din ne saboda wani aikin da zai yi a cikin gidan nan. Ayya, waye kuka samu Malam Hayat? Na tambaye ta. Wani bawan Allah ne Ubangiji ya turo mana shi, za ki gan shi. Ta faɗa min cikin jin daɗi da alamu Malam Hayat ya samu karɓuwa a cikin gidanmu, domin a ɓangaren Yaduko Salamatu ita ma na ji suna maganar shi da ‘'yarta. Suna maganar shi da ‘'yarta. Wanka na shiga tare da sauya kayan jikina na kwanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.